أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi mai albarka, littafi na ƙawa'idi. A wancan sati, kamar yadda muka tsaya a ranar Alhamis a babi na ƙarshe, wato babi na 17, babu fi fada'il al-ghusli, babi kenan cikin farillan wato mustahabban wanka. Sai muka yi bayani akan cewa an yi ƙari a kai na ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato ita ce kalmar shahada, kuma ita ce ginshiki na musulunci, domin Allah ɗaya ne, kuma ka'idodi da hujjoji ya tabbatar da cewa addinin musulunci ita ce addinin da Allah ya fi soyuwa a gare shi, kuma ita ce addinin dukkan annabawan Allah, kamar yadda za mu ji bayanin ma'anar la ilaha illallah a wannan babi da za mu shiga. Mala ya ce ma'ana la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah. Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahma mai jin kai. Wato shi Allah shine mai rahama ga dukkan talikai a nan duniya. Arrahim, mai jin kansu yayin da suka rasu, yayin da suka mutu, yayin da za a musu wato ainihin a tantancewa, a musu kididdiga ranar tashin alkiyama domin hisabi. Zai ji kansu ya sa su cikin aljanna firdausi, matukan sun yi aiki na ƙwarai, matukan a zuciyarsu akwai kalma ta tauhidi da kuma alamu na cewa suna kaɗaita Allah a doron duniya. Saboda haka tauhidi ba abun wasa ba ne, domin shine farkon ginshikin wato na musulunci. Bayan tauhidi, sallah, wato sa'annan sai azumi, sai zakka, sai hajji na biyar, kamar yadda muka gabatar a wani wato babi da ya gabata na wato ainihin wato ginshikan musulunci. Mala ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, sira da amincin Allah su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ɗin nan shine wato cikamakin annabawa, kuma shine ya taho mana da wannan alkur'ani, yayin da wato ainihin mala'ika Jibril yake taho masa da shi yanki yanki, gwargwadon yadda wato sahabbai da sauran musulmi za su yi aiki da shi kaɗan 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 har suka iya. To haka wannan alkur'ani ta zo, kuma hakan Allah ya ne sabida ya wato ya riƙa kawo abubuwa gwargwado yadda ɗan adam zai iya ɗauka hukunce hukunce. Shi yasa ana son mutum ya fara sanin hukunce hukuncen addinin musulunci kaɗan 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 har zuwa wato ainihin kabarinsa. Kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ya zo cikin wani asar, lallai neman wato ainihin abin da ya shafi ilimi na musulunci farilla ne a dukkan kan musulmi da musulma, domin su san me ibada, kamar yadda mutum zai nemi wato ainihin ilimi na rayuwarsa na duniya. Sa'annan wannan ilimi ginshiki ne musamman musamman wajen yin ibada. Shi yasa malamai fikihu ba su gajiya ba, suka mana bayani filla filla, sunnoni, farillai, mustahabbai, don mu gane mu yi aiki da shi domin mu samu dacewa. Allah ya samu dace. Na'am. Wa sallallahu, tsira, ala sayyidina, zuwa ga shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad, wa ala alihi, da iyalansa gaba ɗaya, wa sallama, kuma amince tabbata a gare su. La ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wato babu abin da za a mai bauta face Allah nan, shine ɗaya. Mala ya ce la khalika, ai abin da ake nufi babu wanda ya isa ya yi halitta, wala razika, ba wanda ya isa ya azarta, wala ma'buda, ba wanda ya isa wato a bauta masa bil haqqi, da gaskiya, illa huwa, face shi Allah nan shine ɗaya tilo. A can yana nan, wasi a kursiyuhu samawati wal ard, yana nan a kan alkursiyusa ya daidaita. Baka saka ce kuma ya aka yi Allah daidaita ba, haka Allah ya faɗa.
Sai mu yi imani. Na'am. Illa huwa rabbul ibad, shine ubangijin bayi baki ɗaya. La yumitu wa la yuhyi, ba wanda yake rayarwa kuma yake kashewa face Allah. Illa huwa rabbul ibadi, face shine ubangijin bayi baki ɗaya. Saha, ya inganta. La khaliqa, ba wanda ya isa yi halitta kulli shay'in, dukkan komai, face ƙwayar zarra. In aka ce ƙwayar zarra, ana nufin idan iska ya kunno kai a wasu ƙananu ƙananun, wato ainihin a kamar ƙura suna tafiya a cikin iska, su ne ake nufi da ƙwayar zarra. Mutum ma bai iya kama shi ba saboda kankantarsa ƙwayar zarra. Saboda haka ba mai iya halitta daidai da wannan ƙwayar zarra fil ardi, a doron ƙasa, wala fi sama'i, ko a sararin samaniya, ko a cikin sama, illa huwa rabbul ibadi, face shi Allah shine ubangijin bayi baki ɗaya. Saboda shi Allah idza arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. In Allah ya nufin abu, kawai ce mai zai kasance, sai ya hau kasancewa, kasance sai ya hau kasancewa. Ba kamar mu a duniya bayi, idan muka yi nufin za mu aikata abu, sai mun ce ko sai mun aikata da hannayenmu, mu haɗa nan, mu haɗa nan, mu kwaɓa nan kafin ya yiwu. Shi Allah yana zame umarni yake bayarwa su abin ya riƙa yi. Haka ya umarci sammai da kansai su gina kansu, kawai suka gina. Saboda haka Allah shi ne mai halittawa, mai kashewa, mai rayarwa, kuma ba wanda ya isa yi abin da Allah zai, domin ba shi da kishiya, kamar za mu ji a gaba. Mala ya ce Allahu wahdahu, lallai shi Allah shi ne ɗaya kaɗai ɗinsa, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, bai da kishiya, bai da abokin zama, bai da mai taimaka masa, bai da wato ainihin wadda ya ɗauke shi a matsayin PA ko ɗan aiki, bai da wannan. Wato mai taimaka masa a zatinsa wurin ayyuka bai da shi, sai dai ya tura manzanni a matsayin 'yan aike saboda mu mutane mu ji daɗin hulɗa da su, kuma 'yan uwanmu ne a cikinmu, don mu ji daɗin yin aikin abin da Allah ya umarce su da su. Kuma wannan fifiko ne Allah ya musu da ya zaɓe su. Saboda haka Allah shi ne kaɗai shi ɗaya abin bauta, kuma shi ake nufi da ibada. Mala ya ce fi mulkihi, ba wadda yake abokin tarayya da shi a cikin mulkinsa, wala fi zatihi, ko cikin zatinsa a sama, wa sifatihi, ko wanda suka yi tarayya a sifofinsa. Saboda haka duk wanda ya ɗauki siffar Allah ya ba ma wani malami ko wani mutum ko wani bawa a duniya, ko ya ɗauki siffar Allah ya ba wa wani annabi ko manzo, hakika ya kaucewa gaskiyar sunna, kuma ya kaucewa gaskiyar abin da addinin musulunci ta zo da shi. Kowane mahaluki na bawa akwai matsayin da Allah ya bashi, mu ajiye kowa a yadda wa ati kullu haqqin haqqahu, kowane hakki a bawa a bashi hakkinsa. Shi ne daidai yadda Allah ya ce shi ne shi kadai a cikin zatinsa, a bar shi haka kamar yadda ya faɗa. Kamar yadda Allah ya ce shi ne mai azartawa, shi ne mai rayawa, ba wanda zai ce maka akwai wani malamin da wai shi gobe da nisa zai iya kashewa ya rayar, kuma zai iya sa abin da za a aikata gobe ya juya shi ya canza kaddara, babu. Saboda haka Allah shi yake da ikon wannan gaba ɗaya. Mala ya ce wa af'alihi, ba mai taya Allah wurin ayyukansa, shi yake ayyukansa gaba ɗaya na ibada na wanda yake gudanarwa na rayuwar wato halittu baki ɗaya. Shi yake sa gobe ta zo, ya sa jiya ta tafi, ya sa yanzu an jima ta zo, sa'annan kuma ya gudanar da abin da ke tafiya cikin anjiman da saninsa cikin iliminsa. Saboda haka Allah masani ne, shi ake ce alimul ghaibi wa shahada. Allah masanin gaibi ne da abubuwan da suke aukuwa ma a yanzu. Saboda haka Allah shine mahaliccinmu kuma ya fi mu sanin kanmu. Na'am, Mala ya ce wala fi zati, ko cikin zatinsa, wa sifatihi, ko cikin siffofinsa, wa af'alihi, ko cikin ayyukansa, kamar da muka yi bayani.
Wa huwa rabbul ibad, shine ubangijin talikai baki ɗaya, ubangijin bayi baki ɗaya, ubangijin dukkan wani halitta a doron ƙasa, har da wasan mai baki ɗaya da abin da ke cikin su. Saha ya inganta. Saboda haka akwai ayoyi da hadisai da suke bayani akan wannan, ba wai da ka malam ya rubuta ya faɗi ba. Saboda haka a nan za mu sai a gani yadda lokaci ya ja. Insha Allah wani sati mai zuwa za mu cike da ma'ana Muhammadun Rasulullah, Muhammadu anai Muhammad shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma in Allah ya kai mu za mu sanya littafi na gaba insha Allah. Allah ya kai mu lafiya, ya karɓa mana ayyukan da muke aikatawa na ƙwarai, na kurakurai kuma Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Karatu da makaranta a kuskure, ya Allah ka ba mu iko da fahimtar iya gyarawa. Wadda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Ya Allah gafarta mana, gafarta wa iyayenmu, malumanmu, yan uwanmu baki ɗaya, ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah muna roƙonka wannan wato ainihin karatu da muke yi, an farar da shi wa rayuwarmu, ka ba mu ikon dama da ikon aiki da shi baki ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.